Cewa wannan ɗan ƙabilarmu ne, wancan ba ɗan ƙabilarmu ba ne. Cewa wannan ɗan garinmu ne, wannan ba ɗan garinmu ba ne. Gari kaza yana gaba da gari kaza. To duk wannan musulunci ya zo ya yaƙi wannan abun. In ka ji ana komowa kan wannan, to haƙiƙa an saki layin Allah da layin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, man qatala tahta rayatin ummiyatin yaghdabu li asabiyatin aw yad'u ila asabatin aw yansuru asabatan faqutila faqitlatun jahiliyatun. Duk mutumin da yake ƙarƙashin tutar yaƙi ta ƙabilanci, mu 'yan ƙabila kaza ne, mu ne jikokin wane da wane, baya zancen musulunci, kuma sannan ƙabilancin nan shi kawai yake kallo, to in aka kashe shi, kisansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kisa ne na jahiliya. Duk wanda aka kwatanta shi ko da jahiliya, to an jefa shi a cikin duhu, ya koma cikin bata, ya koma cikin taɓewa, ya bar haske, hasken hanya da kuma tafarkin ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ala inna rabbakum wahid, ku saurara ku ji, lalle ubangijinku guda ne, shi kadai. Wa inna abakum wahidun, kuma babanku ɗaya ne. Ku ji wani salo na iya magana da salon zance da tsara magana irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tattara mu gaba ɗaya, ya aika mu zuwa ga asali guda, shine ubanmu ɗaya ne, shine annabi Adam. Sai ce, ala, ku saurara, la fadla li arabiyyin ala a'jami, babu falala, ba fifiko na daraja da matsayi a wurin Allah ga wani mutum saboda kasancewarsa balarabe ya zama a ce ya fi wanda ba balarabe ba. Wa yake faɗin wannan zancen? Shugaban larabawa, wanda ya fi kowa larabci, kuma shugaban ɗan adam baki ɗaya, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ajiye maganar larabcin, ya kalli maganar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Don haka babanmu ɗaya ne, babu fifiko, babu bambanci ga wani balarabe akan wanda ba balarabe ba. Hakanan babu fifiko ga wanda ba balarabe ba, shine ba ajame, akan wanda yake balarabe. Wala li ahmara ala aswad, babu kuma fifiko irin wannan a ce baƙin mutum ya fi fari, ko wani ja ya fi baƙi. Ba a ɗaukaka mutum ko a sauke shi saboda launin jikinsa. Duka musulunci ya rushe wannan, kamar da muka ji a wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe sai ce, illa bi taqwa, sai da taqwa. Dama ai Allah ya gaya mana, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa karimci da daraja a gun Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Tsoron Allah kuma Allah ne ya san wanda ya fi shi. Don haka ba maganar kai dan wane ne, jikan wane ba, a'a, garinku kaza da kaza, garinku tarihinsa shekara dubu ɗari miliyan, duk Allah ba ruwansa da wannan. Abinda Allah yake kallo shine me a zuciyarka na girmama shi da bauta masa da tsayuwa akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa musulmi, wannan abubuwa na ƙabilanci da dangantuwa zuwa ga gari-gari da ƙungiyoyi da hizbi-hizbi yana da wasu alamu. Daga cikin manyan alamunsu shine alfahari da dangantaka da gida, kamar da na ishara zuwa ga wannan ɗazu. Daga cikinsu akwai alfahari zuwa ga ƙasa. In an ce ƙasa na ina nufin gari, mutum yana alfahari da ƙauyensu. Mu 'yan gari kaza mun fi 'yan gari kaza, mu 'yan gari kaza mun fi 'yan gari kaza. Wannan dukkan wannan jahiliya ce.
Mazhar min mazahiril jahiliyyati, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, duk mutanen da suka siffantu da abubuwa guda huɗu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ruwansa da su. Daga cikin abubuwan nan huɗu kuma ya ambaci wannan: alfahari da asali, alfahari da gari, rarrabuwar kai saboda asalin gari da tarihi. Duk musulunci ya rusa wannan abun, an gama da shi. Yanzu sunanmu almuslimun, almu'minun, almuttaqun. Sunaye na shari'a da suka zo a Ƙur'ani su ne sunayenmu, ba sunayen wato wasu al'amura ba. Hakanan alfahari da dangantuwa zuwa ga wasu ƙungiyoyi da kuma jam'iyyu da kuma raba mutane zuwa ga tsabaka-tsabaka, shine class class, waɗannan su ne manyan gari, waɗannan su ne kaza. Na'am, dole ne akwai manyan gari, dole akwai shugabanci, dole a girmama na gaba. Amma wannan wani tsari ne da Allah ya sanya wa ɗan adam, dole a tafi saboda in ba shi babu tsari. Amma baya nufin fifiko a gun Allah. Fifiko a gun Allah yana da alaƙa ne da yadda kai ɗin kai alaƙa da Allah. Allah maɗauki ya taimake mu. Daga cikinsu har yanzu mazahir na irin waɗannan alamu na biye wa ƙabilanci da gari-gari shine ƙasƙanta mutane da aibanta mutane da asalin garinsu, ko aibanta mutane da ɓangaren da suka fito, ko aibanta mutane da tsarin halittarsu, ko gajeru ko dogwaye ko masu wata alama a fuska, ko kuma saboda asalin su kaza, ayyara su da aibanta su. Wannan duka yana cikin aikin jahiliya. Musulunci ya yaƙi waɗannan al'amura. Daga cikin waɗannan alamu na karkacewa a hanya, taimakon wanda yake tare da kai a ƙabila, ko da akan ƙarya ne, ko da akan abin da yake ɓarna ne, wannan shi ma baya cikin daidai. Abin da yake daidai, a haɗu a taimaki gaskiya, gaskiyan nan ko daga wanne ɗan ƙabila take. Wannan shine abin da yake musulunci ya karantar. Kuma waɗannan abubuwa suna haifar da gaba, suna haifar da ƙiƙi juna, suna haifar da hasada, suna haifar da kana ganin alheri ya samu ɗan uwanka ka riƙa baƙin ciki. Maimakon idan ka ga alheri ya samu ɗan uwanka kai murna, ka yi murna irin yadda shi ma yake murna, sai ya zama kana baƙin ciki. Wannan kuma yana jawo har yanzu mu riƙa ƙoƙarin muna yaƙar junanmu, wai kada wani alheri ya kai ɓangare kaza. Wannan duka tunani ne na jahiliya. Alheri ya tsaya a garinmu banda a wani gari, alheri ya tsaya a ƙasa kaza banda ƙasa kaza. Wannan duka tunani ne na jahiliya. Ya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku bari a yaƙe ku da irin wannan tunani. In 'yan siyasa suna ribatuwa da irin wannan raba kan ta al'umma, to ya kamata ku wayayyu, ya mabiya kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku bari a rarraba kanku ƙarƙashin irin waɗannan al'amura, 'yan gari kaza da 'yan gari kaza. Allah Maɗaukaki ya haɗa mana wannan jiha ta mu, musamman mu 'yan jihar Jigawa, da masarautu daban-daban, duka don me? Don mu haɗa kanmu. Allah Maɗaukaki abin da ya ambata shine: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, mun halicce ku, mun sanya ku, mun halicce ku ne daga asalin namiji da mace, min zakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Limadha? Allah ya faɗi dalilin, yace li ta'arafu, dan ku san juna ne, ba dan ku riƙa faɗa tsakaninku ba, da ɗan masarauta kaza da ɗan masarauta kaza, da ɗan gari kaza da ɗan gari kaza. Wannan harka ce da elites, 'yan boko, wayayyu da 'yan siyasa suke amfani da su don su cimma wani buri ko na rabon tattalin arziki ko makamancin wannan. Amma musulunci bai yarda da wannan abun ba. Haramun ne, haramun ne, kuma haramun ne. Wajibi In an ce wajibi, wujuban shar'iyyan, wajibci na shari'a, mu haɗa kanmu, mu kawar da wannan bambance-bambancen. Allah shi ke haɗa mutane. To in ya haɗa, a gamsu da juna, a so juna, a ƙarfafi juna, a nesanci dukkan abin da zai lalata zumunci da ƙaunar juna. Me yasa shari'a ta umarce mu mu riƙa samar da auratayya? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi auratayya daban-daban? Ba sha'awa bace, saboda ya gusar da wannan abin ƙabilancin ne a cikin ƙabilun Larabawa. Ya aura daga can, ya aura daga can. Duk garin da aka ce ka yi aure, to kuma ba za ka samu ƙarfin zuciyar da za ka zauna da wani ana zagin kuma mutanen wannan garin ba. Don haka a ajiye wannan jahiliyar, kada ta zo ta rarraba mu. Kamar da na ambata, kada mu bari masu siyasa su riƙa kawo irin wannan abun, wanda koyaushe dama ana kawo shi idan harkar siyasa da zaɓe ta taso. To masu hankali, kada ku biye wannan lamari, ku ƙyale shi kuma ku ci gaba da yaƙarsa, domin abu ne da zai raba kanmu a matsayinmu na al'ummar musulmi, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu ne da zai amfane mu ba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka haɗa kanmu, Allah ka yaƙi dukkan abin da yake so ya yaƙi zaman lafiyarmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين.